Wato jama'a, ga dalilin da yasa Maiduguri ba za ta taɓa zama lafiya ba. Sannan kuma aka haɗa mu da mugayen shugabannin Maiduguri wanda ba za su bar Maiduguri ta zauna lafiya ba, sannan ba za su bari wani ya zo ya gyara Maiduguri ba, ba za su taɓa bari ba. Wanda suka haɗa suka tanke Maiduguri, tanke Maiduguri takam, daga su sai su. Idan kai yunkurin faɗan gaskiya ma, to gwara ɗan ta'adda da kai. Ga dalilin da yasa, idan ba ku manta ba, ƙasa da wata 3 zuwa wata 4 na yi wani bidiyo akan yankin tafkin Chadi. Na yi wani bidiyo akan yankin tafkin Chadi lokacin da aka yi sojojin Chadi guda 20 da wani abu. Na fito ina magana, ina magana, ina magana. To cikin ikon Allah wani janar ɗin sojojin ƙasar Chadi ya biyo ni, wanda shine na biyar daga cikin sojojin Chadi, kuma ba shi da shamaki da shugaban ƙasa. Shine na biyar. Shine na biyar. Wallahi idan kuka ji maganganun da ya gaya min akan yankin tafkin Chadi da Maiduguri ko, wallahi sai kun yi kuka da idonku. Sai kun yi kuka da idonku. Yana ɗan jin Hausa kaɗan kaɗan, saboda ya ce min ya zauna a Maiduguri ne ko a Kano ne ko a Abuja ne, ya yi university. Sannan ya ce ya nuna min bidiyo na da na yi. Duk da dai sai kwanan nan ya min maganar, mun daɗe da yi account ɗin ma an rufe shi, amma sai kwanan nan da ya min magana, kuma shi ma sai da ya shigo umara ya buƙaci mu haɗu, saboda bana kusa ba mu haɗu ba, sannan muka yi magana da shi ta WhatsApp. Ya turo min wannan bidiyon, ya ce kaga wannan bidiyon? Ya ce eh, na je da hannuna na nuna shugaban ƙasa, shi shugaban ƙasar Chadi, sannan kuma na tarzama shi, na gaya masa duk abin da ka faɗa a bidiyon akan yankin tafkin Chadi. Wallahi ya ce sai da ya dariya kuma ya riƙe kai. Sai da ya ce magana na yi tsauri, ya ce amma abubuwan Najeriya abin da yake faruwa, su kansu in suna kallo abin yana ba su haushi, yana ba su takaici. Idan mun faɗi maganganun da ya fi haka ma ba wani abu ba ne. Ya ce amma a magana ta yi tsauri. Sannan muka ɗauko magana akan yankin tafkin Chadi. Ya ce min wallahi Ali, ya ce min idan za ka ji magana na ko, yankin tafkin Chadi ba za ta, ya ce Maiduguri ba za ta taɓa zama lafiya ba. Ba za ta taɓa zama lafiya ba. An samu shugabanni ne bayan an siye su an ba su kuɗi, kuma sun siyar da garinsu, sun siyar da yankinsu, ba za kuma su taɓa bari wani mai adalci ko mai gaskiya fito ba. Shi yasa aka yi mugayen gwamnoni, sannan kuma aka yi mugun mataimakin shugaban ƙasa, kar ma a waiwayo kai. Ya ce min duk lokacin da aka samu shugaban da zai wayo kansa yankin tafkin yankin Maiduguri, ya ce wallahi ba ku 'yan arewacin Najeriya ba, ko mu Chadi sai mun ci albarkacin ku. Ya ce ko Chadi da Cameroon sai mun ci albarkacin su, sai mun ci albarkacin yankin tafkin Chadi. Yake gaya min, yake ce min duk wannan ta'addancin da kaga an girke, ya ce wallahi ba akan komai ba ne, saboda wannan man naku da yake gurin nan. Ya ce bar maganar ma'adanai, bar maganar ma'adanan da yake yankin Maiduguri, ya ce iya man da yake gurin nan kaɗai, ya ce idan aka tona shi wallahi Allah kaɗai ya san man ƙasashen da zai gangaro ya zo gurin nan. Ya ce min suna da gurare da dama a yankin tafkin Chadi, saboda wannan gurin yasa ba su tona mai ba, saboda idan suka tona man zai dawo wannan gurin gaba ɗaya. Ce kai har man Libya sai ya dawo wannan gurin, bar maganar man Sudan, man Chadi, man Cameroon, har man Libya sai ya dawo wannan gurin. Ya ce sannan Turawa suka yi amfani da ƙarfinsu wajen mi da kuma 'yan kudu, wato makiya arewa, suka yi amfani da ƙarfinsu da ƙoƙarinsu wajen kar wani shugaba ma hankalin shi ya kawo wannan gurin, kar wani shugaba na Maiduguri ko kuma wani shugaban ƙasa wanda zai hau hankalin shaida wannan gurin. Shi yasa da aka tashi sai aka ɗauki mataimakin shugaban ƙasa, kuma aka samu gwamnoni suke juya Maiduguri yanda suke so. In sun ga in yau aka in suka ce ma ba za a yi zaɓe ba, ba za a yi ba, su za su ci, su za su ci. Wa'annan mutum uku ba za a yi zaɓe saboda zunzurutun ƙarfi da aka ba su da kuma ta'addanci da suka ƙirƙira, babu damar a samu zaman lafiya kuma a samu zaman lafiya muddin suna kan mulki, saboda interest ɗin wasu, kar dai su su ceto kansu ko kuma su ceto yanayinsu, yankinsu, yankin arewa. Wannan ba magana mai yake mu fa, ba magana matattalin arziki yake mu fa. Ya ce mun babu yanda za a yi a bari a tona muddin, ya ce ko shugaban ƙasa ne zai shigo, in dai zai mai da hankalin shi wannan yankin, ya ce to sai an yi ƙoƙari an kawar da shi. Ko shugaban ƙasa ne yau za a kawo aka tabbatar da zai ci mulki, in dai zai mai da hankalin shi yankin tafkin Chad, to sai an barar da shi. Ya ce ga baki ɗaya hankalin arewa, ga baki ɗaya kashe-kashen arewa, ya ce wallahi ba akan su Zamfara wai ma'adanan zinari da waye da waye, duk ba akan sa ba ne, duka akan Maidugurin ne. Ya ce ba a so hankali ne dawo. Ya ce bidiyon ka na kai shi wajen shugaban ƙasa, ya ce mun daɗe muna tattaunawa a kansa. Ya ce abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya, wani lokaci ma sai mu rasa wani irin tunani ne da wani irin hankali ne na shugabannin arewacin Najeriya. Wannan fata da ce gabaki ɗayanta in zaka haɗa ta bakinta Maiduguri bata kai girman Kano ba, gabaki ɗayanta, gabaki ɗayanta idan zaka haɗa ta. Ya ce amma gashi nan shugabannin Maiduguri a yau babu azzaluman gwamnoni sama da su. Tun suna ɓoyewa, tun suna fitowa a mutanen kirki, yau duk wani ɗan arewacin Najeriya ya tabbatar da cewa ba mugayen shugabanni sai su. Shi yasa muke ta addu'a, 'yan Maiduguri ku tashi ku kawo canjin su, sannan a tashi a kawo canjin gwamnatin da za ta juyo hankalinta irin arzikin da yake Maiduguri. Saboda mu, saboda ba mu ba, yaranmu da 'ya'yanmu da jikokinmu su zo su daɗaɗa abin.
Duk wannan kashe-kashen da kake ji na rashin ƙarar da ta'addanci a Maiduguri, na Boko Haram ta ƙici ta ƙi cinyewa, na ma a ma a dinga biyan su diya, wallahi duk saboda wannan yankin ne. Kuma in har irin wa'annan shugabannin da wa'annan gwamnonin ne za su ringa hawa mulki, wallahi haka za a ci gaba da yi, za a ci gaba da yi. A koma nan a ɗauke mana hankali nan, a koma nan a ɗauke hankalin nan. Ya ce amma maƙotan ƙasashen nan gabaki ɗaya sun san abin da yake gurin, musamman Nijar da Chad da Cameroon, sun san kuma dalilin yaƙin gabaki ɗaya sun sani, duk sun sani, sun san akan wannan gurin ne, kuma saboda wannan man ne, saboda wannan man ne. Gashi dai man idan aka tona mu ne za mu dadada. A'a, ba a so, Turawan ba sa so, shi yasa suka ɗauki nauyin ta'addancin, kuma suka ɗauki nauyin gwamnonin. Ba abin da za su iya yi ba, kuma ba za ma su kalli wajen ba, ba a so ma hankalinka da tunaninka ya kawo wajen. To bi iznillahi sai komai ya yi seti, bi iznillahi, da yardar Allah, da yardar Allah, da yardar Allah, sai zalunci ya ƙare a arewacin Najeriya.